Na ladabtarwar da Allah ya yi wa Annabi Suleiman. Wata rana zai je Sham da yamma, ya tashi shi kaɗai yana kan iska. Iska ta yo ƙasa-ƙasa haka, sai ya hango daji da mutane masu tafiya Sham. Mutane suna ta tafiya, wasu a raƙumi, wasu a ƙasa, a cikin daji. Shi ko kawai yana kan iska, daga shi sai sandarsa kawai, yana cikin jin daɗi. To ɗan wannan abin sai ya ɗan buge shi a rai, sai ya ji cewa kai, mu ma fa ba dama ne. Ko annabawan fa ba fa wani abu mu ne ake koyawa, sai a sa su yi wani abin dan a yi mana ladabtarwa. Yana jin annabi ya ce, Annabi Suleiman yana jin cewar gashi nan akan iska, shi ba dama, ga wasu can suna ƙasa kawai. Sai kawai Allah ya umarci iska ta yadda shi daga can saman nan kawai, sai Annabi Suleiman ya put an faɗo da shi. Iska ta tafiyar ta kuma, saboda kawai ana neman tawaru da komar da lamari ga Allah. Shi ma ya san me ya faru, ya tashi ya ta tuba ga Allah, ya kama hanya ya dinga tafiya, ya kai kwana da kwanaki, ya kai Sham a ƙasa kamar yadda sauran ammawan mutane suke tafiya. Haka ya je ya tashi ya kama hanya ya dawo a ƙasa, ya zama babu tasarifin komai aka dakatar masa da shi. To shi ma sai da ya zo ya yi ta kamun ƙafa a lokacin da Allah iyaye zai damar da komai, sai Allah ya nuna masa girgije a sama, yana ɗaga kai sai ya ga la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To shine shi ma ya samu kuɓuta daga wannan fushin na Allah, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya da masa da muƙaminsa, ya ƙara masa ma da yawa.